Mas'ala ta 10 kuma ta ƙarshe insha Allah. Ita ma mace ce ta mutu ta bar zaujan wa um da uwa wa abu. Wannan mas'alar ita ake cewa mas'alatul umariyataini ko mas'alatul gharrawiyataini da muka faɗa. Wa in yakun zawjan wa umman wa aban fa thuluthul baqi laha. Ita ce inda ake ba da thuluthul baqi. Za mu ga abin da za a yi insha Allah. Asali shi miji tunda a nan babu yaya ko? To miji zai samu rabi. Miji zai ci rabi. Uba zai zama asibi. Haka ne? Uba ya zama asibi. Me ake bawa asibi? Baƙi, sauran dukiya yake cinyewa shi. Bayan mun sallama ashabul furud. To wannan mahaifiyar ce Sayyidina Umar ya fatawa ya ce a bata idan babu ƴaƴa, kamar yadda na faɗa ɗazu, babu ƴan uwa. Idan babu ƴan uwa, fa lam yakul lahu ikhwatun falyummihi ath-thuluth, fa in kana lahu ikhwatun falyummihi as-sudus. To yanzu nan babu ƴan uwa, ba ƴan uwa, ma fihi ikhwa. So da haka a nan za a bata thuluthi ne kamar yadda Allah ya ce a bata. Tunda babu ƴaƴa, da da ƴaƴa dama ai sudusi ne ma sai ta sauka ƙasa. To babu ƴaƴa, sannan babu ƴan uwa, da da ƴan uwa su ma za su ƙara danna ta koma ta sudusi. Amma ba ƴaƴa ba ƴan uwa, to sai a bata thuluth, kaso ɗaya cikin uku. To idan muka bata thuluthin dukiya gaba ɗaya, bari ku ga abin da zai faru. Wannan za mu raba shi gida shida, haka ne? Mafi ƙanƙantar namba da uku za ta shiga, biyu za ta shiga, ita ce shida. Shida. Kun ga ana yawan amfani da shida da 12 da 24, ko? Yawwa. To mutum zai iya fara kallon masaki idan ƙanana ne lambobin biyu ce da huɗu, haka sai ya ɗau huɗu. In sun haura haka sai ya gwada shida. In ba za ta yi ba sai ya sa 12, in ba za ta yi ba sai ya tafi 24. To shi ne. Saboda haka matsalar mu za mu raba ta gida, ta gida za mu raba ta gida shida. Misali a ce kuɗin da aka bari 60 million naira ne. Miliyan 60. Miliyan 60. In muka raba gida shida, in muka raba shi gida shida, kowanne kaso zai zama miliyan 10 ko? Kowanne kaso zai zama miliyan 10 a cikin wannan shidan. Miliyan 60 ne sai aka raba shi gida shida. Kaga goma, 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 goma ko? To shi kenan. Biyu ta shiga cikin nan sau nawa? Ta shiga sau uku ko? Ta shiga sau uku. To duk kaso ɗaya kuma miliyan 10 ne. Kenan uba yana da nawa? Miliyan 30, yana da 30 miliyan. Wannan ukun ta shiga cikin nan sau nawa? Ta shiga sau biyu. Saboda haka yanzu nan za mu ajiye biyunmu. Amma kuma duk kaso ɗaya miliyan 10 ne. Yanzu me za a ba wa uwa? 20 miliyan. Miliyan nawa ce za ta rage? An cire miliyan 30, an cire miliyan 20. Ko mu ɗauki ƙaramar lambar. Ga uku, ga biyu. Nawa? Biyar. Yanzu nan saura miliyan 1. Saura miliyan 1. Miliyan, saura kaso ɗaya. Kaso ɗaya. Duk kaso ɗaya kuma miliyan 10 ne. Saura miliyan 10. Miji ya ɗauki miliyan 30. Rabin dukiya, babu da matsala da wannan dama. Tunda mai yiwuwa an bashi da 'ya'ya, akwai abin da zai kashe wa 'ya'ya. Haka ne? To, uwa sai aka bata miliyan 20, uba kuma aka bashi miliyan 10. Don Allah wannan ya saba da abin da muka saba da shi na gado ko bai saba ba? Ya saba. Saboda nauyi yana kan uba. Shi ne zai ci gaba da kula da 'ya'ya da sauransu da wane ne da wane ne. Ita kuma mahaifiya kamar yadda muka faɗa ta zama dattijuwa. Sai dai ai ta kawo mata ma a tamfa ta rasa yadda za ta yi da ita. A sai wannan ya zo ya gaisuwa ya kawo mata kuɗi, wannan ya kawo mata kaza. Amma ga shi da gadonta ya linka. Kun ga zama akasin lizzakari mislu hazzul unthayn. Yanzu nan lil untha Mislu hadith zakarai ne. Kaga an samu ana ko ba samu ba? Sai na Umar ya ce to ba haka za a yi ba. Ba haka za a yi ba. Daga nan wajen gyaran yake. Ya ce ba haka za a yi ba. A ba ta sulusul baƙi. Sulusul baƙi. Ma'ana bayan an fitar da wannan miji mai farali, ma baƙiya min almal, sai a bata sulusun wannan dukiya. Ijtihadin Sayyidina Umar kenan. Dan da wannan zurfin ilimi na sahabbai, bari ku ga abin da yi. An cire miliyan 30 an ba wa miji, saura miliyan 30. Yanzu me ya sulusi na miliyan 30? Sai mu ƙara hawa sama. A saura miliyan, ko kuma ce saura kaso 3, mu bashi tun da kaso muke rubutawa nan. Saura kaso 3. Menene sulusi na kaso 3? Ɗaya. Saboda a cikin sulusun nan uku ta shiga cikin uku sau ɗaya. Kaga tana da miliyan 10 ta. Haka ne? Tana da miliyan 10 ta. Menene zai yi saura in aka a cikin kaso 3 aka ciri kaso 1, saura nawa? Saura kaso 2. Kun ga kenan an ba wa mai gida miliyan 20. Ya yi ko bai ba? Lizzakari mithlu haddul unthayayn, khalas. An juya abin. Da hikima. Kaifin basira sabai. Inda wancan muka yi da yanzu ka san uwa zai fi na uba. Wanda kuma shari'a ta nannaga wa uba nauyin ɗaukan nauyin mahaifiya. Kaga ba hikima a bashi kasan da ya fi nata yawa. To amma idan aka bata sulusul baqi, abin da ya rage daga cikin wannan kaso ukun bayan an ba wannan kaso ukun shi, a wannan kaso ukun da ya rage sai a raba musu, sai uwa a bata sulusi kaso ɗaya kenan. Ma'ana a wannan misalin da muka yi na miliyan 60 sai a bata miliyan 10. Shi kuma abin da zai rage shine miliyan 20 sai a bawa mai gida. Shine mas'alatul umariyyatayn ko mas'alata al-gharrawiyyatayn, su biyu ne masail din makamancin wannan. Ina fata an gane. To shikenan, ina ga mas'alar mu ta ƙarshe kenan insha Allah. Fa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.